Jackie, your voice no get weight without payment. But real leaders no need paid singers. Knowledge go outlast noise, character go outlast propaganda. The day the people wake up, all the paid praise go become empty air. History no dey forget who sell their voice and who use their gift to sell. Dr. Jackie, Dr. Jackie, praise for hire, mouth for sale. Today you sing for power, tomorrow you change the tale. ABCD, go back and learn alphabet. You no understand English, make your wife explain for you. Dr. Jackie, Dr. Jackie, you dey insult for money, but when the people dey suffer, your mouth go keep quiet. Dr. Jackie, keep singing for who pay you. The people already know your price, but the real professor no need fake title. He already get the knowledge and he still
Babbar magana, Hausawa sukan cewa in za ka yi magana ka tsaya ka tauna ta kafin ka fito da ita daga bakinka. A lokacin da Dauda Kahutu Rarara yake yin magana ba tare da ya tsaya ya tauna ta a cikin harshen shi ba. Sannan kuma Dauda Kahutu Rararan ya matuƙar kuskure da kuma babban tafka asara da yi na irin yacce ya fito ya yi sabuwar waƙa mai suna taken Fantsami a lokacin da ya ci wa Profesa Malam Isa Ali Pantami, ɗan takarar da yake neman gwamna a jihar Gombe, ya mai wannan waƙar, sannan kuma ya ci mai mutunci a kan cewar sun ƙi bashi takara a jam'iyyar APC a lokacin da Pantamin ya tawaye, sannan kuma ya guje su kuma ya koma cikin jam'iyyar PDP. Inda Dauda Kahutu Rarara aka ziga shi, sannan kuma ya zo ya yi wannan waƙar ya ce kuma Profesa Isa Ali Pantami mutunci. To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma dai za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin da hakan shine zai baka damar samun labaran mu da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka wannan ita ce asalin waƙar Davido, babban mawaƙin nan wanda ya shahara a faɗin Afirka da Najeriya da kuma sauran ƙasashe na ƙetare daban-daban, a lokacin da aka fi sanin shi da waƙar da yake yi ta Turanci, inda Davido ɗin ya ga irin wannan cin mutuncin da Dauda Kahutu Rarara yi wa Profesa Malam Isa Ali Pantami, a lokacin da Davido ya ce shi ma ba zai ƙasa a gwiwa ba, inda ya fito wannan zazzafar waƙar, sannan kuma yi wa da Dauda Kahutu Rarara martani, inda ya ce gashi nan shi ma ya ji sannan kuma ya saurara. Duk da ya cewar ya san ba Turanci yake ji ba, to ya kira wanda yake jin Turanci ko kuma matarsa Aisha Humaira ta dinga fassara ma iya abubuwan da yake ambata a cikin waƙar tashi shi Davido ɗin. Wannan martani ya yi matuƙar yi wa Dauda Kahutu Rarara zafi a lokacin da yake rasa wanne irin kalamai zai mai wa da shi Davido, saboda ya ji an ce Davido fa ko Hausa baya ji, baya jin kalmar Hausa ko da kaɗan. Shi in dai ba Turanci ba babu wani abu da ya sani, inda kuma Davido a cikin waƙar tashi yake ambata cewa Rarara in banda okay da no da yes babu wani abu da ya sani a cikin Turanci. Shi dai ɗan kallo ne shi, in banda Allah ya bashi albarkacin matar shi a wato Aisha Humaira, domin ita tana jin Turanci kaɗan kaɗan, to ita ce nan za ta iya fassara mai asalin wannan waƙar da na mai, sannan kuma ita ce za ta faɗa mai irin abubuwan da nake ambata a cikin wannan waƙar. Amma in banda ita ta sai dai ya je ya samu mutane a gari, wannan abun kunya ne a gare shi. Lallai babu shakka Profesa Isa Ali Pantami ya ji matuƙar jin daɗin wannan waƙar da Davido ya mai, ya fito ya mai wa da Rarara martani a lokacin da kuma yake miƙo bangajiya da kuma Allah saka da alkhairi, kuma Allah ƙara ɗaukaka musulunci, sannan kuma Allah ya bar zumunci, Allah ƙara haɗa su tare a shekarar 2027, a lokacin da Profesa Isa Ali Pantami zai lashe zaɓen na 2027 a jihar Gombe.